Ya ba ta kisa. Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya miƙa mata ledar hannun shi, ta ce, "Ni har tsaraba za ka min?" Ya ce, "Come and take it, mommy ta aiko ni." Ta yi murmushi ta amsa ta ce, "Na gode." Ya ce, "Mention not. Ki shiga ki ijiye ki fito matafi." Ta ce, "Okay." Ta juya. Tana ijiyewa ta fito suka tafi suna ta labarin bayan rabuwa da kagansu kaga masoyan gaskiya. Sai gan magariba ta dawo ya rako ta ya wuce hostel da maza ganin wasu friend nashi. Tana shiga ta samu Yusra ta ci gayo cikin light green doguwar riga ta yi mata kyau sosai. Hanifa ta ce, "Wow, ina kika siyo?" Yusra ta yi mata nuni da ledar shopping da Muhsin ya bata. Hanifa ta kalli ledar ta ce, "Kambu," tana dariya. Ta hau gado ta buɗe ledar ta zazzage ta kan bed. Duk yawanci turaren da take amfani da su ne a ciki, ko ya aka yi san sunan su oho. Ga wasu different doguwar riga biyu da simple riga da zani na wani katon material, ga kayan makeup. Ta ga wata leda kulle yar karama ta ɗauka ta buɗe ta ga takarda cike da rubutu bayan ta, "Our engagement ring." Ta buɗe takardar, zoben ya bayyana mai kyau da diamond tsakiyarsa. Ta yi sauri ta ɗauka ta sa a hannu, ya mata cif cif. Tana ta murna. Yusra ta ce, "Kayan na ga sun miki yawa, na ɗauki nawa." Hanifa na ta murmushi tana kallon zoben ta ce, "Girman ki ne, sis." Ta kwashe kayan ta ajiye tana ta kallon yatsanta tana jin daɗi. Ta kira shi tana ta ring bai ɗauka ba. Ta buɗe kyamara ta ɗauki pics ɗin hannun yana ta walƙiya ta tura masa ta WhatsApp da rubutu kamar haka a jiki. "Assalam Shale. Our precious love has turned my life completely around. I feel like I am walking but my feet don't seem to touch the ground. I love you, my precious, and I will forever." Ta tura masa tana sakin murmushi ita kaɗai. Ta mai saman gado tana tunanin precious ɗinta, komai nasa yayi. Ta lamshe ido tana tuna yadda yake magana da yadda yake motsa lips ɗin sassan muryarsa ba ta da volume. Kuma hakan yake, muryarsa ba irin voice ɗin nan na maza ba. Maganar shi very slow, gashi ya iya tsara zance. Yusra da abin ke burge ta tana gintsa dariya ta ce, "Ni dai am eager a yi bikin nan saboda kar ki zare kafin time ɗin." Hanifa ta buɗe ido tana hararanta ta ce, "Me kike ci? Me kike ci na baka na zuba? Very soon za a yi bikin mu, kuma bayan an yi za mu samu yan dagwai-dagwai." Yusra ta taɓa baki, in ko kunya, mu ma dai Allah ba mu masoyan nan na gaske. Hanifa ta yi dariya ta ce, "Aike mutuwa zaki kafin aure, so no need ki fara soyayya." Yusra ta ce, "Ban ji bakin ki ba, insha Allah sai na ga tattaɓa kunne." Hanifa tana dariya ta ce, "A lahira za ku haɗa." Yusra ta yi kanta za ta haye ta, Hanifa ta tashi ta fita da gudu ta shiga ɗakin wasu friend ɗinsu tana dariya. Yusra ta bi ta, shi kuma Hussein yana can tare da friend ɗin shi, dukkansu sun ƙara gane ba ƙaramin so yake wa happiness ɗinsa ba. Har isha'i bayan sun ci abinci sannan ya koma hotel. Yi wanka, ya saka kayan bacci sannan ya duba wayar shi. Miss call da yawa har da na Hanifa, ya yi murmushi ya kira Hanifa. Hanifa ta ɗauka tana kwance a bed ta ce, "I'm sorry, my happiness, wayar na silent sai yanzu na ga miss call ɗinki." Ta ce, "Ba komai, dama na kira na yi godiya. Na ga tsaraba ta, na gode sosai kuma na riga na sa ring ɗin yamin sosai, na yi murna da ganin shi." Yi murmushi ya ce, "Ni ma na yi murna da wanda kika bani, thanks." Ta yi dariya ta ce, "Wane ne na baka?" Ya ce, "Baki gan shi ba? Ok, zan turo miki shi yanzu mu haɗu a ta." Ta ce, "Ok," tana ta murmushi. Ya kashe kiran ya buɗe data. Ita ma ta buɗe data, yana shiga ga sakonta yana ta murmushi ya karanta ya buɗe face ɗin ya ga hannun nata da zobe. Ya ƙara yin murmushi sosai ya tura mata sako kamar haka. "I love you more, my happiness." Kafin ta yi masa reply ya turo pics ɗin hannun shi da irin zoben ta a jiki. Ta fiddo ido waje ta tura masa "Lovely." Yayi dariya ya tura mata "I have a heart and that true, but now it has gone from me." Ta yi shiru tana karanta saƙon, son shi na ƙara yaɗuwa a zuciyarta. Ta yi shiru ta rasa meye ma za ta yi mishi reply. Shi ma he's busy yana ƙara karanta message nata. Can sai ta tura mishi "I love you." Tana ta jin daɗi ta ƙara rubuta "I'm deeply in love with someone precious." Tana ta turawa ta fita akan online. Muhsin da ya ga message ɗinta ya yi murmushi ya shafi ɗan gajeren gemun shi ya ce, "Ina son jin hakan daga bakinki." Yana tura ya ga ta sauka ya fita daga ta ɗora status ya shiga yana kallon bidiyon yana ta murmushi, sannan na gaban rubutun ya yi ƙaramar dariya ce, "Let me call her." Ya yi kiran namban ta. Hanifa na ganin kiran ta ki ɗauka sai dariya take yi. Sai da ya kira biyu bata ɗauka ba ya murmushi ya ce, "Kuma zan ga gobe ɓoyewa zaki komai ne." Friend ɗin Hanifa da yan uwanta da suka gani suka fara mata different comment akan status ɗin. Da safe tun 8 suka shiga lecture sai 10 suka fito. Tana fitowa ta gan shi yana ta kallon ƙofar kuwa yana son ganin fitowarta. Yana ganin ta ya saki murmushi yana mata wani kallo.
Ta saki murmushi kamar ta juya, sai kuma ta fito kanta kasa tana ɓoye murmushin fuskar ta. Ta ƙaraso wurin shi ta yi shiru. Yana ta kallon ta, ya ce, "Good morning." Ta yi shiru. Ya murmushi ya ce, "Yau kunya ta ake ji ne, me yasa?" Ta yi yar dariya, ta ɗan ɗago ta kalle shi. Yana kallon ta ya ce, "Happiness, look into my eyes, tell me our last message that you have sent to me yesterday." Ta ɗago tana dariya ta rufe fuska. Ya ce, "Please, saƙon zai fi isa kuma zan yi murna." Ta juya kai alamun a'a. Ya ce, "Okay, ya wuce, dama zuwa ne na faɗa miki anjima zan koma." Ta ɗago fuska da sauri tana kallon idon shi ta ce, "Why? Dan Allah ka bari 2 days ɗin su yi, please, ba na son ka tafi yau ɗin." Tunda ta fara yake kallon bakinta da idanuwanta. Ya ce, "To ki faɗa min last saƙonki." Ta yi murmushi ta harare shi ta maimaita mashi. Tunda da fara yake kallon motsin bakinta yana jin ana ƙara rura masa wutar santa. A hankali ya ce, "I love you too, Happiness." Ta yi murmushi ta jefa mai kallon love, suka ci gaba da musayar kallo. A ƙarshe ta ɗauke nata ta ce, "Ka yi breakfast?" Ya ce, "I have my break, maganganun ki su ne break ɗina." Ta ce, "No." Tana murmushi ta ce, "Mu tafi mu ci abinci dai." Ya murmushi suka kama hanyar restaurant. A haka suna ta sayewa suka yi kwana 3. Ranar da zai tafi kamar ta suke saboda kuka. Shi ma duk dauriyarsa sai da ya taya ta kukan. Yusra kam ta sha dariya tana ganin ita ba za ta iya yi wa saurayi kuka ba. After ya koma ya ci gaba da aikin sa Sokoto da ya samu. After months Hanifa suka yi graduate, sun sha kukan rabuwa da close friend nata. Sun sha fi saka kowace ta tafi state ɗinsu da ƙasar su. Ranar da ta koma ta samu gidansu sun haɗa liyafa ta murnar dawowarta. Small party a gida, tana zuwa ta riƙa runguma bros ɗinta da su mamanta da antansu tana jin daɗi. Ta yi mamaki da Mafid ya faɗa mata Muhsin ya zo tun ɗazu, tana ta murmushi ta shiga ta kimtsa ta fito. Tana sanye da riga da suke ta material yellow da baki, ta yi rolling gyale baki. Ta nufi guest room, yana zaune yana latsar fan ɗin shi. Tana shiga ta yi tsaye tana kallon shi tana murmushi. Kamshin turaren ta yasa ya gane isowar ta, ya dago ya fara kallon ta daga ƙasa ta sama. Ta yi kyau sosai, ta ƙara zama big girl, tana ta murmushi. Ya saki murmushi ya ce, "Welcome back home, my happiness." Ta yi murmushi ta shigo ciki ta zauna ta ce, "Thank you, ka min surprise." Ya murmushi ya ce, "Ina fatan kin dawo lafiya." Ta ce, "Lafiya lau, ina fatan kai ma kana lafiya." Ya jinjina kai ya ce, "Ina miki murna da kammala karatun ki lafiya." Ta ce, "Na gode, masoyi." Sannan suka shiga cikin gida a tare yana ta jin kunya. Suka gaisa da brothers ɗinta da dadanta da mommies. Ita ma tana ta jin kunya amma murmushinta ya ki bacewa. Suka hallara a katon table ita da kanwarta suka fara serving ɗinsu, sannan suka zauna su ma suka ci special abincin. Bayan sun gama aka sha drinks aka yi pics, tana makale jikin brothers ɗinta aka yi musu pics. Suna rungume da Muhibbat da anti da mama aka yi masu. Wani kuma ita da Muhibba aka zo aka za a ɗauke su da Muhsin, dukkansu suna jin kunya, ta ɗan matsa kusa da shi without body contact aka ɗauke su, duk sun yi murmushi. Pics ɗin yayi kyau, shi fari ita black, tana 20 shi kuma 28. Haka suka yi small shagalin su kafin Muhsin ya tafi, sai da ya bata kyautar murnar kammala karatu suka yi ban kwana da shi ya tafi. Sai dare ta buɗe kyautar da take a cikin wani akwati, ta fiddo ido ganin wata expensive sarƙa da 'yan kunne da zoben su da 'yan hannu, tana ta murna. Dare yayi amma ta kasa haƙuri sai da ta kira shi, tana tunanin yayi bacci a time din, amma idon shi biyu yana ta tunanin ta dan shi fa aure yake so. Ta masa godiya suka yi ban kwana. Bayan 3 months Hanifa ta samu aiki a Freedom Radio and TV Zamfara, ta fara gabatar da labaru a harshen Turanci. Ganin yadda ake samun kidnappers da ta'addanci a Zamfara, ana ta kashe-kashe, sai ta shirya wani shiri wai shi Siyasa Ce ko Ta'addanci. Sai babanta ya ɗauki nauyin shirin kuma ita ce mai gabatarwa. Da wani shiri Dandalin Masoya wanda ita da wata kawar aikin ta Asiya suka ɗauki nauyi suka shirya kuma za su riƙa gabatarwa. Ba ɓata lokaci aka fara tallar shirin Siyasa Ce ko Ta'addanci, ita ce mai gabatarwa. Aka nuno da tana tsaye ta ce, "Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron, muna farin cikin sanar muku da wani sabon shiri namu, Siyasa Ce ko Ta'addanci." Aka nuno ta akan wani set da different kaya, ta ci gaba da cewa, "Wannan ni Hanifa Aliyu zan riƙa gabatar muku a duk ranar Alhamis ta kowane sati misalin ƙarfe 10 na safe. Shiri ne da zai riƙa gayyato manyan jami'an tsaro da manyan 'yan siyasa, muna tattaunawa da su akan matsalolin tsaro. Kar ku bari a baku labari." Suna ta tallan shirin. Ranar Alhamis aka fara haska shirin, aka nuno Hanifa da wani babban dan sanda, tana sanye da doguwar riga lemon green, ta ce, "Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan sabon shiri namu, Siyasa Ce ko Ta'addanci, tare da ni Hanifa Aliyu. A yau bakon namu shine ACP Yakubu Musa." Ta mai da kallo gare shi ta ce, "Muna maka barka da zuwa, ACP." ACP ya ce, "Yawwa." A haka dai suka ci gaba da tattaunawa akan wannan shiri nasu. Suna cikin gabatar da wannan shirin a haka ne wani ya kira Nazir ya ce ya kunna rediyo ko TV Freedom. Nazir ya kunna rediyo, yana jin muryar Hanifa ya gane ta, jiki na rawa ya buɗe TV a ofis ya ga kuwa ita ce.
Da hankalinsa akan labarin yake, sai ya koma kanta, hannun shi a gemu yayi tagumi, ya kura TV din da kallo yana sakin murmushi. Zuciyar shi na harbawa, tabbas ita ce, ta girma, ta ƙara kyau fiye da baya, ta ƙara zama classic girl. Ba sai kuma ya ji wani irin jin abubuwan da yawa waɗanda suke tattaunawa. Nan da nan ya cire tagumin, zuciyar shi na zafi. Ya ce, "This is very risky ai ga mace budurwa. Kairat, why? Me yasa? Da akwai maza, why ba za su gabatar ba? I'm afraid." A gefe guda kuma, a wani ƙaramin restaurant, na ga wasu mutane uku a tare suna cin abinci, dukkansu suna sanye da ƙananan kaya. A cikin wurin da TV daidai Freedom da yanzu fim mutum 20,000 suke kan kallo da sauraron shirin, su ma duk hankalinsu na kan shirin. A cikinsu da akwai wani fari fari sosai, ya aje uwar kasan ba mai yawa, matashi ne, kila ya kai 42. Yanayin kallon da yake wa TV din ne yasa sai da na leka idon shi, sai na ga Hanifar ce kawai ya kura ma ido. Yana taunar abincin bakin shi a hankali, yana ƙara kallon ta sosai. To ni kam hankali na bai kwanta da yanayin kallon nashi ba. Wasu mutane da ke can gefen su suma suna kallon, na ji suna magana. "Kai, wallahi shirin nan yayi dama a ce za a riƙa samun irin shirye-shirye nan da kila kasa ta farfado. Dubar ta beriyan da tunanin manya." Wani ya ce, "Ni kuma ACP din ne ke burge da yake fiddo gaskiya a fili." Duk yana jin su, sai na ga zuwa can yayi murmushi ƙarami, ya ɗebo abinci a spoon ya sa baki, sannan ya kuma mai da kallon su gare ta. A hanyar Sokoto ta Zamfara kuwa, Muhsin na kan hanyar sa don ziyarar masoyiyarsa, ziyarar bazata don bai sanar masa ba. Bayan ya shigo cikin yankin Zamfara, ya kunna Freedom Radio yana saurare. Muryar ACP kai ya fara jin maganganunsa, yana ya bar nan din yana saurare, yana ci gaba da tukinsa. Kamar daga sama ya ji muryar Hanifa da tambayar, "Kana ganin akwai sa hannun gwamnati a cikin kashe-kashen nan?" Zuciyar shi ta yi mummunan faɗuwa, ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bakin shi na rawa ce, "Hanifa, ai zaki sa kanki cikin irin wannan issues din?" Ya girgiza kai, zuciyarsa na ci gaba da kuna. Ya ja tsoki ya ƙara gudun motar shi, na jin kamar ya tashi sama. He is very eager ya gan shi a gabanta. A cikin ɗakin gabatar da shirye-shirye kuwa suna ci gaba da tattaunawar su. Hanifa ta yi murmushi ta ce, "Gashi dai mun ɗauko bayanai, kuma sai lokaci ya yi mana halin nasa. Mun gode ACP da ba mu lokacin ka, muna fata in mun sake kiran ka wani lokacin zaka zo." ACP ya ce, "Insha Allah." Hanifa ta kalli kyamara ta ce, "Masu kallo da sauraron mu, muna fatan za ku biyo mu wani satin don jin ci gaban firar. A madadin duk abokanan aiki na da bakon namu a nan, Hanifa Aliyu. Wassalamu alaikum." Shikenan aka ɗauke shirin, sai garuruwa suka ɗau firan. Wasu na ganin gwamnatin ta yi daidai, wasu na ganin zancen ACP haƙun ne. Sai aka yi ta tattaunawa, ya zama ko ina labarin ne, ana ta ƙarawa da supporters da opposers. Hanifa kuwa ta ci gaba da hidindimunta a ofis, shi ko ACP ya koma ofis ɗinsa abinsa. Tunda aka gama shirin, Nazir na zaune idanuwansa jajir, da aka ce da yadda zai yi da ya maido hannun agogo ba. Hanifa ba ta gabatar da shirin ba. Muhsin yana jin yadda take ta tambayoyi, ji yake yi kamar ana yankan naman jikinsa. Duk tambayar da za ta yanko, duk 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 gudunsa, sai da shirin ya kare da wasu mintoci sannan ya iso a cikin Freedom din ya kira wayarta. Hanifa ta ɗauka da murmushi ta ce, "Precious, good morning. I'm very sorry ban kira ka ba, na maka barka da safiya." Murya sanye ya ce, "Ki fito, ina cikin wurin aikin ku." Ta fiddo ido ta ce, "That is why I love you, kamar ka san ina son ganin ka, ga hannun fitowa." Bai ce koyin ba, ta kashe kiran ta fita. Shi ko kanshi akan stiyari yake bayar da ita. Tana fitowa ta ga motar shi, ta tafi wurin motar ta buɗe ta shiga. Tana zama ta ce, "Sannu da zuwa, mai hubby." Shiru, bai dago ba. Ta kalle shi, ganin shi wani iri hankalinta ya tashi. Ta ce, "Precious, lafiya? Me ke damun ka?" Ya dago, idanuwan shi jawur kamar zai kuka, ya ce, "Why, why, Hanifa? Me yasa zaki sa rayuwar mu cikin hatsari?" Ta zaro ido waje, bakinta na rawa, ta ce, "Ban gane ba, ban gane hatsari ba. Me ya faru? Wani abin aka ce na yi?" Kallon ta kawai yake, wato bata san ko me ta yi ba. Zuciyar shi na zafi, ya ce, "Me yasa duk mazan da ke cikin Freedom ba za su gabatar da shirin ba sai ke? Hanifa, kin sa rayuwarki cikin hatsari da zaki fito gaban duniya kina zancen yan siyasa da kidnappers da yan Boko Haram. Me yasa?" Maimakon ya ga ta tayar da hankalinta, sai ta saki ajiyar zuciya, ta lamshe ido ta buɗe. Ita ta ma yi tunanin wani abin aka ce masa na daban. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Wannan ba abin damuwa ba ne, Precious. Allah na tsare da ni, kuma ni bana tunanin wani abu zai faru. Ni a gani na wannan shirin zai jawo hankalin gwamnati ta riƙa abin da ya dace, shi yasa ne ba Abba magana ya kuma amince. Kai haƙuri please, da na fara shirin ban faɗa maka ba, ban san zai bata maka rai ba." Yana ta kallon ta, ya kasa ce mata komai, yayi matuƙar mamakin yadda daɗin ta ya amince. Tana kallon shi tace, "Kai haƙuri please, ba abin da zai faru." Ya ciza Alif sai ce, "Hanifa, ki cire kanki cikin shirin nan dan Allah. Idan baki tausayin kanki, ni ki tausaya min. Ki lura da shirin mana, bai dace da mace ba, kuma beriyan kamar ki." Tana ta kallon shi idan shi jawur, ta kara sassauta murya ta ce, "My precious, Baka taba tambaya ta wani abu ba sai wannan. Na so a ce zan iya hakan, amma ba zan iya ba, sai dai na yi ƙoƙari sosai. Sannan Abba ya amince. Yanzu in na ce ba zan kara gabatar da shirin ba, haka nan waye zai gabatar? Ai za su ce akwai wani abu daban. Ka yi haƙuri akan abin da zan ce. Please ka bar na ci gaba da yin shirin. Duka duka shiri nawa zan gabatar? Da mun yi aure shikenan ba, saboda zan bar aikin in koma na jarida. Ka yi haƙuri ka bar ni ɗin kaji. Ta langaba kai. Ya ja tsoki ya ɗauke kai daga kallon ta ya ce, mutane nawa kika san labarin su da saboda lamarin siyasa aka kashe su? Suna da yawa. To ni umarni nake ba ki cire hannunki a ciki, kar ki sake yin shirin har time ɗin da zaki bar aikin. Tana ta kallon shi, san bai taba mata irin haka ba. Ya ce ga abin da yake so kuma dole hakan yake so ta yi. Ina ma za ta iya haƙura, amma fa ba za ta iya ba saboda ba ta da wani dalilin bari da dai bata fara ba ne. Murya very slow ta ce, duk wanda kaga ya mutu kwanansa ne suka ƙare. Mutum baya taba mutuwa sai lokacinsa yayi. Idan lokacin yayi to ba fashi sai ya mutu. Ka yi haƙuri don Allah, ka bari na ci gaba. Da mun yi aure shikenan. Ya kalle ta, idanuwansa sun ƙara yin ja, ya ce, happiness, ni ban isa na sa kike abu ko ki bar abu ba ko kenan ban da wani girma ko mutunci a wurinki? Tunda na ce ba na so, na zata zaki ce kin bar shi kenan, amma kina ta bani haƙuri zaki ci gaba. To shikenan, ki je ki dan Allah ya ba da sa'a. Rai ba daɗi ta ce, dan Allah kar ka yi fushi, wallahi zan daina, ka fahimce ni mana. Yana kallon ƙwayar idanuwan taron shi na ƙara ɓaci kamar ya kuka, ya ce, na fahimta, na fahimta Hanifa, shi yasa in ci Allah ya baki sa'a, ga kira 'yan siyasa da kidnappers da 'yan Boko Haram, amma wallahi idan har wani abu ya same ki sani ba zan yafe miki ba saboda ke kika ja. Ta fiddo ido tana kallon shi, ita ma nata idan sun yi ja. Ta buɗe baki ta ce, please. Ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, murya na rawa ya ce, ki je ki ci gaba Hanifa, kar ki tsaya neman izini na, ki fitar min a mota yanzu. Idan ta sun cika da hawaye tana ta kallon shi, duk jijiyoyin kanshi sun tashi. Tana iya cewa tunda suke ba su taba samun irin wannan sabanin ba. Salimshi ido sai hawaye shar, murya na rawa ta ce, ba haka. Ya ƙara ɗaga mata hannu, ko kallon fuskar ta yaƙi, ce, kar ki ce min komai, ki fita daga motata. Tana ta kallon shi ta goge hawayen ta buɗe motar ta fita. Tana fita bata jira ba ta shige barta cikin Freedom. Ya bi bayanta da kallo yana jin tsananin haushi da takaicin ta, wai bata san hatsari ne a rayuwarta ba. Ko da yake duk laifin Daddy ne da bai ɗauki nauyin shirin ba, da bata yi ba. Da bai bata goyon baya ba da bata yi ba. Zuciyar shi cunkushe, yana jin kamar ya ɗora hannu a kaya saki ihu. Ya tada motar ya juya zuwa Sokoto ba tare da kowane hutawa ba. Hanifa tana koma ofis ta ɗauke jikin tebul tana hawaye masu zafi na takaicin kanta. Ta kasa bin umarnin shi a karo na farko. Ta dago ta share hawayen ta ci gaba da abin da take yi. Nazir ma gwiwoyi sanye ya ci gaba da aikinsa. Muhsin tuƙi yake yana tunani, bai taɓa tunanin zai sa Hanifa wani abu ta ƙi ba. Sai gashi ya sa ta taƙi. Ba abin da yake hanguwa sai matsalar da abin zai haifar. A ɓangare guda ku, Daɗin Hanifa ya matuƙar jinjina wa Hanifa, wannan yasa ya kira ta. Tana cikin aiki ta bari ta ɗauka ta kara kunne ta ce, abba na ni kadai. Daddy ya murmushi ya ce, daughter, aikin ki yayi kyau sosai, domin kuwa har manyan 'yan siyasa da jami'an tsaro sun yaba da ƙoƙarin ki. Hanifa ta yi murmushi ta ce, na gode Daddy. Daddy ya ce, ki ƙara ƙoƙari, wannan babbar gudunmawa ce domin hakan zai taimaki al'umma. Ta ƙara murmushi ta ce, na gode Abba. Ya ce, okay, take care of yourself. Ya kashe kiran. Ta ajiyar zuciya, ko ba komai daddyn tana bayan ta kuma yana ƙarfafa mata gwiwa. Tunda aka fara haska shirin wata ta kira Momo Muhsin ta faɗa mata tana gida time ɗin ta buɗe TV ta ga abin da ke faruwa ta ja tsoki ya fi sau 10. Kafin a gama shirin ta kumbura sosai, a ganin ta hauka ne. Duk yadda Hanifa take ganin abin a wurin Muhsin ya wuce nan, saboda so huɗu tana kiran shi ya ki ɗagawa, kuma ta san yana ji tunda yana kan hanya. Rai ba daɗi ta rubuta masa ta yi, Allah ya huci zuciyar masoyina. Ko da yaushe burina na ganka a cikin walwala, ba na son ganin ka cikin damuwa. Ka yi haƙuri ka fahimce ni, ta tura masa. Bayan wani lokaci ya buɗe saƙon, ganin abin da ta rubuta ya ja tsoki ya ijiye wayar. Yana isa gida fat ɗin Momi kawai ya wuce, a ƙagare yake ya same ta ya faɗa mata damuwarsa. Kwas ita ce wadda yake fara nema idan yana cikin damuwa. Ita ma Momi jiran shi kawai take saboda Hanifa ta batar mata a rai, musamman yanzu da ta gane ita da iyayenta duk mahaukata ne, a shawarar ta ɗanta ba zai aure ta ba. Yana shiga fat ɗin yayi zaune a kujera ya dafa kai yana ta tunani. Bai daɗe da zama ba Momi ta fito daga kicin, tana ganin shi ta zo wurin shi. Ta zauna gefen shi ta ce, lafiya Muhsin, me ke damun ka? Ya dago ido jawur kamar ya kuka ce, Momi, Hanifa ta sa rayuwar mu a hatsari. Momi ta ja tsoki ta ce, rayuwar ta dai, ina ruwanka? Kai bari ka ji, ba fa za ka aure ta ba. Muhsin ya ƙara shiga rudani ya ce, Momi, ke kike cewa haka? Kin san ina son Hanifa sosai wallahi Momi, Hanifa Ita ce farin cikin rayuwata. Momi ta ce, to sai ka rasa farin cikin rayuwar kan, tunda ba rayuwar ce za ta rasa ba. In ba kai shashasha ba ne, waye zai ƙara rabarta? Idan sun tashi kashewa su kashe da shi. Wai mace ce ke gabatar da shirin, daga ita har iyayenta duk mahaukata ne. To wallahi kama cire ta daga ranka, nan ba za ka aure ta ba. Muhsin ya fashe da kuka, ya sauka ƙasa, ya haɗa kai da gwiwa yana ta kuka. Momi ta ce, ai wallahi ko kuka mutuwa za ka yi sai dai ka yi, saboda ni da hankali na ba zan bari ka auri diyar mahaukata ba. Wai ni in ma ban da daɗewar basira irin taka, ka rasa wacce za ka so sai wannan dunkumar yarinyar baƙaƙƙir mai shegen kauɗin tsiya, ita ce ta yi maka dan kana sauna. Ga mata nan birjik, son kowa kin wanda ya rasa, ka samu yar mai kyau, yar daidai wadda ba ta gogayya cikin maza. Ya ɗago kai da sauri, hawa yana bin kuncin shi, ce, momi ki daina please. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.